تعالى توقيره وبره.
Allah fa ya ce mu girmama annabi kuma mu bi shi.
وفي المبسوط عن عثمان بن كنانة.
Wato tauƙir shine kamar yadda muke ta magana tun ɗazu. In aka ce girmama mutum, ka san girmama mutum. In aka ce birru, to ba girmamawa ba ne kawai. Sai kana da baba, ila babanka na da jari na naira miliyan 1, kai kana da jari misali naira 100,000 ko 200. Kana je kasuwa ka fito da kaɗan dubi wani abu ka siyo ma baba ka kawo. Babanka da kuɗin baba. Kana da mai gida ya riƙe ka da amana, ba abin da ka samu, ka samu ɗan wani abu, sai mai gida ga wannan, ya karɓa ya dariya shi da an taɓa zai ce a wani ne ba da zan ba kowa ba. Saboda yana farin ciki, ya san ya girmama shi. Saboda haka malamin ka na da shi ya fi ka samu, ba abin da ya dame ka da wannan. Eh, kai kana so ka zama babban mutum ne, kuma ba za ka zama babban mutum ba sai da bin na gaban ka. Sai da bin na gaba ake zama babba. Ba a zama babba haka kawai. Kaga mutum na hayaniya shi kawai ka shi. Da bin na gaba ake zama babba, domin sai da albarka. To wannan shine ai ka gama sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wanda yo kaza, wancan yo kaza, wannan yo kaza, har an ce ma suna rigirgiyan ana so a kawo hadiya, sai a ki kawo, sai ya je ɗakin da na Aisha. Saboda shi manzo Allah ka'idar shi duk ɗakin da yake ka kawo hadiya da mai ɗakin ne. To sai da wannan kurkun ya kawo abin da ya kawo a cikin gida, sai su ki kawo hadiya sai ana ɗakin da na Aisha, don manzo Allah zai ji daɗi sosai. To wannan wato haka yake, ka girmama na gaban ka shine birru. Shi yasa ake faɗan bin iyaye da birru, ai birru ruwa da daidai. To ma'ana girmamawa tare da hidimtawa. Shi ko tauhidi ka girmama mutum, yana zaune ne, babban ya zo a buɗa masa, kowa da dai irin yadda ya kamata. To saboda haka shine wannan shine birru. Ai ka girmama manzo Allah kuma ka bi shi biyayya da girmamawa. Na'am.
وفي المبسوط، نعم.
Ya za su mabsud, kitabul mabsud.
عن عثمان بن كنانة.
An ruwato daga Usman ibn Kinana.
من شتم النبي صلى الله عليه وسلم من المسلمين قتل أو صلب حيا.
Yawwa, da ya ce duk wanda ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma musulmi ne, kaga dole bayani shi a farko ko, kutila, a kashe shi, aw suliba, to wancan ya fi sauƙi. Don aka ce kutila, galibi kawai za a sa takobi ne kaifi ɗaya wanda za a sari mutum, za ta fasa kashin mutum. A ko da su suna da wannan training, kwarewar su ne. Kaga irin hukunce-hukuncen ƙasashen da suke na addinin musulunci kamar Saudiya misali, wasu ƙasashe na musulunci za su kashe mutum, bayan an rufe kansa da bakin kyallen nan, za ka samu ba wai za a je a kwantar da shi a yanka shi ba ne, kuma ba za a sare shi sau biyu ba, ba za a sare shi sau biyu ba, sau ɗaya ne. Kuma kai ka ga kan ta tuntsire ƙasa kawai, duk ƙarfin ƙashin wuyan mutum za ka ga ta tuntsire ne kawai. To saboda haka sai wasu suka ce a kashe shi, wasu suka ce a kada a kashe shi, a tsire shi ne. In aka ce tsirewa, za a bankara mutum ne a cikin itaciya kamar da suke abin Jesus ɗin nan, cross ɗin nan. To shi ne ai wannan suna nuna a tsire shi da aiko. To saboda haka shi za a yi wa mutum a sannan a kashe shi hanyar yana da rai.
نعم، ولن يستتب.
Ba za a karɓi tubansa ba, saboda haƙƙin annabi ba abin wasa ba. Kada ma mu mai da hankalin mu cikin jinsa, kada mu mai da hankalin mu cikin jinsa.
والإمام مخير في سلبه حيا أو قتله.
An ba liman dama wanda aka kawo ƙara, ana magana alƙali ne. To abin da yasa ba da ya ce liman bai ce wal hakimu ko wal qadi ba, kamar karatunmu na kwanan baya da duk sarakunan mu na addinin musulunci su ne alƙalan kuma su ne limaman. To ta yiwu yau da gobe na mu'amalar rayuwa sai suka ga abin ya yi yawa, aka cire wani, aka cire wani alƙali, aka cire wani kaza, wani kaza, ko ba komai an samu sauƙin ɗawainiya tunda masu karatu sun yi yawa. Shi sarki sai ya je ya ji ɗawainiya ci shagulgulan mutane da damuwoyinsu, yadda za a gyara maslaha nan wuri kaza na neman kaza, baraka nan wuri kaza suna neman sulhu, nan suna neman taimako, nan suna neman kaza. Shi sai sarki ya je ji wannan, ya naɗa alƙali, ya naɗa liman, shi kenan kowa ya je ya yi. In ba haka ba asali duka su ke yi.
ومن رواية أبي مصعب.
Ya zo a cikin ruwa Ibnu Mus'ab.
نعم، وابن أبي أويس.
A Ibnu Mus'ab da Ibnu Abi Uwais.
نعم، سمعنا مالكا يقول:
Suka ce mun je babu Maliku na cewa
سب رسول الله صلى الله عليه وسلم أو شتمه أو آبه أو تنقصه قتل.
Eh, duka ba hannun shayi ne fa malam ke kawo. Ya ce mun je na cewa wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya aibata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya naƙasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya danganta shi daga ƙasa a wani janibi, irin kamar abin da muka faɗa cewa annabi ne wannan kuma ba abinci a gidan shi, ko kuma bai da riga, rigar shi kaza kaza, duk ya faɗi irin wannan. Maliku ya ce duk wanda ya yi wannan kawai kutula a kashe shi.
مسلما كان أو كافرا.
Ba wani magana. To a nan